Eh.
A kai Qur'ani zalla kake yi?
A ni ba Qur'ani zalla nake yi ba.
A'a.
Ni akwai jika ji Malam Fuad.
Kai ka ce
Malam Fuad, jika ji. Ni 'yan Izala akwai abin da suke yi da ke birge ni ina yi. 'Yan Tijaniya akwai abin da suke birge ni ina yi. 'Yan Kurayunuyun akwai abin da suke birge ni ina yi. Banda wuri. Kuma in ce ma university, Islamic University na yi sai da na shekara 4. Na yi technology na yi a science abun ga. Me yake cewa university. Tambayar da na muku, na ce kahin a fara rubuta hadisi a duniya.
Dan tun da kai yanzu ga ba ka cikin Kur'ani zallan nan, kaga maganar da za ka yi nan za a yi munafunci ke nawo. Shi yasa kai cikin maganar da kai muna saƙon nan, ka yi shi da muryan kai Kur'ani zalla ne. Yanzu kuma ka zo kana wani magana daban fa danwa. Domin baka so lokacin jijjigawan ya kai, lokacin wasan wutan ya kai.
To yanzu na ce a bisa wanga zancen ni dan Kuraniyun ne.
To yanzu ka faɗi gaske mana, kai ka zo kana kame kame, faɗi gaske mana. A
to ni dan Kuraniyun ne.
To yanzu kake fa, sai sa yanzu ya ka zo ka zo kai wasan hankalin mu kuma. Yanda ya kamata sai sa na ce in ka shiga ramin nan na yi maka hayaki sai ka fito. To kun ji ya faɗi da bakin shi, shi dan Kuraniyun ne. Amma farkon kun ga yana so ya haka haka. To yanzu tun da ka fito da wuyanka ka nuna karara kai Kuraniyun ne, yanzu menene tambayan ka nan da kace kana son ka yi?
Tambaya ta nace da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ya yi wafati, kana ji na ko? Sai da aka yi shekara 90 ba a rubuta hadisi ba. Wanda ya fara rubuta hadisi Abdulaziz ake ce mai. Shi ya fara sawa a fara rubuta hadisi. A zo hakan ga hadisi, ga hadisi ne, ban ce ma Qur'ani ba. A zo a fara rubuta hadisi, shi ya fara sa littafi aka fara rubuta hadisi. Bayan shi ne Ibn Taymiyyah ya zo. Tambaya ta da zan yi nan nace, ya ne musulman da cikin shekara 60 nan ya ne suke ibadansu, ya suke sallah, ya suke azumi, ya suke haji, ya suke zakka? Shi nake so ku amsa mini.
To very good, danwa.
Tunda babu hadisi, tunda babu hadisi rubuce.
Naji, amma kafin mu soma wasan wutan nan, danwa, wannan Abdulaziz na wani na sunan shi ka samo sunan, wani littafi ne ka samo shi Abdulaziz ga?
Abdulaziz Attabi'u tabi'un ne, sarki ne wanda ya wuce bayan Khulafa Rashid.
Na ce maka ni nan muna batu ilimi ne, wani littafi ka gan sunan Abdulaziz na ciki, wani babi ne?
Fuad, Malam Fuad, Malam Fuad, sauraron ni. Tambaya na ma kakkai min tambaya cikin tambaya ta.
Eh, amma
wanda sani ne ba, na zo na tambaye
na ji na mun yi magana dan wa kwanta da hankalinka, amma wannan Abdulaziz ga ina ka samo shi, wane ne? Ni ban san shi ba.
Nace amso mini.
Zai maka bayani, zai maka bayani, amma dai na ce ka ba da suna, kai ka ba da suna jiji, kai ka kawo wani suna ka ce wai wanda ya fara rubuta hadisi sunan shi Abdulaziz. She na ce maka kaman to gwada mini wani littafi ne Abdulaziz ke cikin, mu tabbatar Abdulaziz nan, domin kai ka zo ka magana ka dibe ma Abdulaziz fatalwa ne, aljanni ne, ba mu sani ba ina ya fito, wane ne Abdulaziz?
Ka kare.
Ba ni littafi mu gan sunan nan. Na'am.
To saurara ni, saurara ni, sai da na ce ma university, Islamic University na yi. Cikin university akwai karatun da muke cewa Islamic culture da ake yi. Akwai aji da ake yi Islamic culture, sai kai shekara 4 kana yin shi. Tarihin musulunci ne za a koya ma shi. Tarihin musulunci yana fara daga sahabai, daga
Dan wa university nan ba kai kare kai wani ba, shi yasa bari wannan maganar na ba ni sunan littafi da za mu ga Abdulaziz ciki.
Ba wai littafi, ban ce ma littafi ba, ban ce ma littafi ba.
To ina sunan ya fito?
Wanda littafin da zan baka.
To ina sunan ya fito? Bi ma da kaka kirkiro kenan. Ai muna so mu adalci ne, ina sunan ya fito?
To tsaya ina nemo ma shi. Kahin in nemo ma shi. Na nemo ma shi. Kahin in nemo ma shi. Na gaya ma ina ne yayi paske shi khalifa ne.
Danwa, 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 saman kuri. Bari mu yi maka sassauci nan, ita mu ci gaba. Amma kaka zo kana ba da irin wani suna haka nan. Kaji. Yanzu Yanzu mai ta tambayan ka zo za mu fara yi.
Baka amsa, baka mini amsa.
Ni na maka adalci.
To su ne tambaya ta nake. Ni tambayar da ke gare ni. Kahin a fara rubuta hadisi karara. Hadisi rayuwa kawar rayuwar sunna ce na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya kawo Qur'ani shine ake ce ma hadisi ko yanda ya rayu, yanda ya ibada shi. Nace to na san dai tarihin Qur'ani, tarihin musulunci, Abubakar Siddiq ya fara tattara Qur'ani, aka fara tattara Qur'ani sai da ya zo wajen Sayyidina Usman, Sayyidina Usman ya kawo mana daga Nasi zuwa Bakara. Wannan tarihin duk musulmai ya san shi.
Na tambaya ta nace, da Annabi ya yi wafati sai da ya yi shekara 90 ba a zo aka ce ga rubutu nan na hadisi ba. Babu. Shine nace to bari ni in tambaya, ni kokola na yana na yana zahi. Nace to musulman da suka yi, wanda suka yi musulunci, ina zuwa, ban kare ba, wanda suka yi musulunci daga wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa rada aka fara rubuta hadisi, a ce ga littafin hadisi nan da aka fara rubutawa. Nace to musulman nan ya ne suka yi ibada su, ya suka yi haji, to ibada da musulunci ya kawo ya suka kawo shi? Shine nake so a
Mun ji, amma farko kai wani maganan da yake maganan kan nan kuma shi ka kare kanka wurin nan kuma. Ka gane ko? Domin ka ce zama, no, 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 saman kuri.
To, a ni ne ma
Farkon nan ka ce kaman kafin a tattara Alkurani, manzo Allah ya tattara wani, ya zo kan Abubakar shi mai tattara, ya zo kan wato Sayyidina Umar ya tattara da sauransu, Sayyidina Ali. Ina ka Me ka faɗi?
A'a, ban ce haka nan ba. A'a, ban Ban ce haka nan ba.
Me ka faɗi?
Ban ce ma haka nan ba. A'a.
Duniya na ji, me ka faɗi?
Ce ma ne. Ce ma ne Sayyidina Abubakar shi ya fara tattara. Abubakar, Umaru Ibn Khattab ya ce ma Sayyidina Abubakar bayan an yi yaƙi, an zo an ya ce an kashe mahaddacin Qur'ani, ya kamata a rubuta.
Na san wannan, na san wannan.
To ka san wannan, kaka ce abin da ba hodi ba.
To shi yasa in dai ka ce Sayyidina Abubakar ne shi ne Umar ya bashi shawara a tattara Alkur'ani, na ka karanta wannan? Na ka fito da wannan magana?
Fawadi cikin history na musulunci ne.
To kai Kur'aniyun, kai Kur'aniyun, ina zuwa, kai Kur'aniyun dalla, kai ka ce kamar wannan maganar nan duk musulmi duniya ya yarda da shi. Ka ce dukkan musulmi ya yarda da shi. Shin kai musulmi ne? In kai musulmi ne, in dai kai musulmi ne, kama ka yarda da maganar nan kenan. To yanzu nake tambayan ka, matsayin ka Qur'ani zalla, ina ka fito da wannan maganar na cikin Qur'ani? Kawo mu na cikin Qur'ani inda Abubakar, Umar ya bashi shawara su hada Alqur'ani wuri ɗaya.
Shine tambaya ka ko?
Shi ne tambaya, domin kai ka ce ka yarda da wannan maganar na, amma kai Qur'ani zalla ne. Wannan maganan ga kawo muna Qur'ani inda Umar ba kama.
Amma ka in kawo ma Yanzu ban da shi.
A'a, subhanallah, wai bai da shi. Kun ji mini, kun ji mini, kai kenan ka zo kai batu Abdulaziz baka da shi. Yanzu kuma ka zo ka ce ka yarda da wannan maganan ga da Abubakar, Umar ya ba Abubakar shawara a tara Alkur'ani wuri ɗaya a mai da shi littafi. Sai na ce kai ka ce Qur'aniyun kake, Qur'ani zalla, fito mu da wannan labarin ga cikin Qur'ani, sai ka ce baka da shi. To mu ci gaba. Point number 2 kenan. Yanzu bari mu zo kan maganan ka, wai bai da shi. Yanzu mu ci gaba. Dawa bari mu zo wato kan batun hadisi kafin mu buɗe abin nan. Yanzu mu je, ka mu bata lokaci o. Yanzu mu je kan hadisi. Dan wa menene fassara hadisi, menene hadisi wurinka?
Ni waje na hadisi, na karanta hadisi, kana jina ko? Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, rayuwar shi da yayi, da yanda ya zo, yanda ya yi ibada shi, shine aka rubuta. Wanda suka fara rubuta hadisai su ne suka ruwaito.
A ya manan shi, ya manan shi, fassara kalimar hadisi, ya manan shi. Kai ka ce ka karanta Islamic history fa. Kalimar hadisi, fassara ya manan shi.
Da na ce ma na karanta Islamic, na ce ma menene technology nace na yi ba. Ban ce ma na religion na yi ba.
Sai ta baka san ma'anan kalimar hadisi ba.
Gaya mini, ban sani ba.
To alhamdulillah, kun ga wo bai sani ba wo. Wo bai sani ba.
Eh, eh, ban sani ba.
sai sa A yaji kakan dan wa adalci ne wo. Allah ya saka maka da alkhairi. Domin wanda kuke sauraron mun Kibla FM, aka hake so in mutum ba ka san wani abu ba. Ba ka san wani abu ba, sai ka ce mi ba ka sani ba. Sai ka ce mi ba ka sani ba. Sai ka ce ba ka sani ba. To shi ma ya ce wo bai sani ba. To hadisi a musulunce Na saman kuri mana.
Ban sani ne.
Saman kuri. Hadisi shine wato tarihin aikace aikatan abu da manzo Allah ya aikata. Kaga na abin da yayi abin da a kai ka ce, to kai ka ke faɗi mini wannan hadisi tarihi ne based on inventing da manzo Allah yayi da actions.
da
Ka saman kuri, saman kuri. Event da actions manzo Allah a musulunce wanda aka rawato su ne hadisai. Ka fahimta ko? Shi yasa in kai kana son ka maimaita wannan fasaran ga, maimaita ka ce shi mu ci gaba, maimaita.
Yanzu na maimaita shi, kana ji na? Kafin in maimaita shi, ka san da bisa Facebook ɗinka, bisa shashinka, ana iya saurara abun da nake nan ga hodi.
Dan wa kaka bata mana lokaci, ko masu kira da yawa muna so mu baka dama.
Kai ka ce baka sani ba, nake ga maka ma actions manzo Allah, abin da ya fada da abin da ya yi duka wannan da su ne hadisan da aka rawaito nan. Su kenan. Kaman hadisi, in aka ce hadisi, ma'anar shi kenan. Yasa A yanzu da Yanzu mun fahimce wannan kalimar na, kai kuma ka fahimce.
Wane ne ya rawaito su? Wane ne ya rawaito su? Wane ne ya rawaito su?
Muna zuwa mana dan wa Wanga ya zo ga yani ko musallame shi.
Wane ne ya rawaito su?
Saman kuri dan wa, kai yanzu ga muna tambayan ka, ka fahimce kalimar hadisi kenan yanzu? Ka fahimce kalimar nan?
Eh.
Ka fahimce?
Eh.
To tun da ka san ka fahimce kalimar nan shine hadisi, kamar mutum ya yi wani abu, a shaida ya yi, ko a shaida ya faɗi, ko wani ya shaida an yi, shi ya faɗi, shi hadisi ne. Ko ba haka ba ne?
To. To haka nan ne.
To yanzu Masha Allah. Kaman kai hakan ga kai dan wa, kai haƙuri o, kai haƙuri, domin nan muna haƙuri da juna ne.
To mutai.
Dan wa, daga Niger aka haife ka, gaskiya, ko ka fito wani kasa daban ne?
Ban gane ba, ni dan Niger ne. Ni da asalin Niger ne.
Shekarun ka nawa, dan wa? Kai haƙuri.
Shekari na 37.
Wa ya faɗi maka haka nan?
Na zo na iske takarda, an rubuta takarda ga da aka aihe ni. Gashi, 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 gashi. Tun da lokacin da aka fara rubutawa.
Masha Allah, wannan takardar nan da ka zo kai iske nan, hadisin rayuwanka ne o, eventin da yake ya faru da kai yake nawo na rayuwanka, ba na addini ba.
Ina iya sake shi. Ina iya sake shi.
Amma dai wannan nan shi kake amfani da shi yau fa o. Ku je o, wannan abin nan shi yana cikin aka yi, amma bai san an yi ba, amma da shi aka yi. Shi ya ce ya samu wannan abin nan an rubuta mishi ne aka aje. Bi ma'ana wannan abin nan da aka yi na eventin nan aka rawaito game da shi rayuwar shi fa o. Ya yadda kuma wannan gaskiya ne, wannan nan hadisin rayuwanka ne o, ba na musulunci ba ne. Yanzu ka ga correct example yanda hadisi yake kenan. To mu zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka kace waye shekaru da dama bayan shi aka kawo hadisi. Dan wa, wannan magana ba gaskiya ba ne. Abin da yasa na ce maka ba gaskiya ba ne.
Bismillah.
Abin da yasa na ce maka ba gaskiya ba ne, na farko, Na farko, na farko, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
To. Sallallahu alaihi wasallam, aha.
Sahabban shi da suke nan tare da shi, duk abin da yake yi, ka yarda kamar suna shaidawa, suna kallo, da abin da yake fada kuma ka yarda suna ji.
Suna ji, eh.
Very good. In suka ji wannan abin nan, she suka je suka faɗi ma wani, shi kuma ya yi imani da shi. Me kake kira wannan, me suke yin nan? Ba hadisi suke rawaito ba? Hadisi kenan. A'a, abin da manzo Allah ya faɗi yanzu nan, sai wani sahabi ɗaya ya ji wannan abin da ya fahimci wannan abin nan, she ya tafi da shi ya faɗi ma wani. Wannan abin na hadisi ne o, she da ka ce muna ba rubuta shi kan takarda ba. Yi amfani da ƙwaƙwalwa. She da ka ce ba rubuta a takarda ba. Kamar yadda ina kawo ka, kamar yadda Kur'ani shi kuma da ya zo farkon nan, kagan Kur'ani da baki ake yi. Ina kawo ka, samu haƙuri dan wa. Kagan kamar Kur'ani da ya zo farko, ai ba farko aka rubuta shi cikin littafi da ya kamar da kake riƙe da shi gaba. Ta wannan lokacin nan, sahabban nan sun memorize ne, sun abin hafizai ne yana kansu. Wannan lokacin nan ba rubuta ba. Shin ka ce wannan lokacin nan babu Kur'ani kenan ko akwai?
Akwai Kur'ani. Tunda ikra bismi rabbikal aka ce ma annabi, aka ce ka yi karatu. Karatu kuma Abinda aka rubuta ake karantawa.
ba rubuta ba. A lokacin nan ba rubuta ba, sun haddace na yi.
An rubuta Kur'ani. An rubuta Kur'ani.
Waye rubuta? Waye rubuta? Waye rubuta?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta Kur'ani.
A ya sai rubuta?
Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya rubuta shi.
Ina, ka mini ayatin Kur'ani. Ka mini ayatin Kur'ani inda annabi ya ce ya rubuta. Kawo aya.
Saurare ni, saurare ni, saurare ni. In nace ma read, in nace ma ka yi read in wani abu, ça veut dire que akwai word da za ka yi read. In baka san word ba, in baka san, ba zancen dariya ne ba, zancen ilimi ne ake yi nan ga. Kana ji na?
Gaskiya ne.
Ni ban haddace Qur'ani ba. Kana ji na? Ban haddace Qur'ani.
Ana fa baka haddace ba, shi yasa ne, shi yasa aka yi, ni da kai ba mu haddace ba, shi yasa aka rubuta muna yi. Yi magana.
Di ba da kake magana na saurare ka, ka saurare ni, ka mini alaikin nan da Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, yi magana.
Kana ji na? In nace ma Malam Fuad, read, ikra, in nace ma read, menene zaka karantawa? Sai in ka san karatu, sai an rubuta ma wani abu, ka gane shi a gaban ka, ba cikin kwakwalwanka ne zaka yi read ba mana.
Dan wa, ban so wannan maganan kai fahimtan ka. Na ce ka kawo mini aya inda manzo Allah ce ya rubuta Alkur'ani kan takarda. Kawo mini aya.
Baka son shi, baka son shi. So, kai da ka san da ikra horo abun da ya sauko.
Ban ji ta dan Na ce kalman da ka ce ne manzo Allah shi ya rubuta Alkur'ani, sai na ce ka mini aya inda manzo Allah ce shi ya rubuta Alkur'ani kan takarda. Kawo aya.
Ina ka ce ikra?
Dan wa, ba batun ikira muke yin read ba, ba karanta ba. Ka ce ya rubuta kan takarda, na ce kawo aya inda manzo Allah ya ce ya rubuta kan takarda. Kawo wannan ayan nan, ko inda Allah ya ce ma manzo Allah ya rubuta shi kan takarda. Na baka biyu, kawo ɗaya.
Nan min adalci, ina ma tambaya, sai ka min tambaya cikin tambaya, baka nan ga amsa min tambaya ta.
Kai ka zo ka ce kana yin Kur'ani zallawo jama'a. Shi yanzu ga nike tambayan shi kaman shi ya ce wai manzo Allah ya rubuta Kur'ani. Ya ja da maganar da na yi farko inda nike gaya mishi kaman yanda manzo Allah ake soko da wahi lokaci wani lokaci aka haddace ba rubuta kan takarda ba, haka kuma da manzo Allah ke da rai, abin da yake yin da sahabban nan suke kallo suke shaidawa da maganan da yake yin, suna ina cikin kansu suna tune shi kuma ba rubuta ba. Shi yasa in ka ce me yasa aka rubuta daga baya, to Qur'anin nan kuma me yasa shi kuma aka rubuta daga baya? To kaga wannan argument ya kama a sha ana ya rubuta abu daga baya kuma ya zama abu mai amfani. Nan na ce ka mini aya inda manzo Allah ya ce ya rubuta Alkur'ani. In baka da shi mu doko ni daban, ba wasa muka zo yi ba.
Malam Fuad, kai mini adalci, ka saurare ni, ka saurare ni, kakai gudu, kakai gudu, na kama ka wallahi, kakai gudu, baka isa ba.
Dan wanda ce ba ni na baka one more chance, zan baka so ɗaya, duniya sun san kaman wuri ya wuri. Na ce ka mini aya inda manzo Allah ya ce shi ya rubuta Alkur'ani kan takarda. Ba ni ayan nan.
Taya kama ka ne.
To dan wa bai da amsa, bai da amsa. Ku je ku tura wanda ya fi shi na yi. Wannan ya zo bai yawa, bai wannan wasan wuta, bai yawa. Duniya kuna saurara, bai yawa. Kai yanzu gawo kai ka zo kake tambaya wai me yasa aka rubuta hadisin nan wato kan takarda baya daga baya. Shi yasa farkon da aka rubuta nan ya kamata da farkon nan a rubuta. Shi nake ga miki kan Qur'ani da ya sauko ba farko farkon shi aka rubuta ba, ka kama da shi littafi da ya ba. Kun gani? Shi yasa in ka duba wannan nan, shin ka ce daga baya da aka rubuta littafi Alkur'ani cikin littafi da na bai da amfani kenan, domin ba yi shi tun farkon ba? Common sense. In ka ce a ko da yake an rubuta shi ya da shi littafi ɗaya daga baya yana da amfani, maganan gaskiya ne. To wancan fa hadisan nan kuma kagan shi kuma the same method ne o, the same method ne. Sai ta wannan argument nan very weak. Shi wannan bai kai ba, bai kai ba. Kun ga yanzu ga ce tun farko ban sani ba, bai sani ba, yana ta ce ban sani ba, ban sani ba, amma waya yi wasan wuta haka kawai. Nan Kibla FM, ka turo ke ka nemo wani gwarzo wanda yake kayar da shi, ka turo shi nan fawo, ka turo wani kato nan, kai dai baka yawa. Salamu alaikum.